Hukumar NITDA za ta gabatar da shiri na musamman domin taimaka 'yan Najeriya masu son fara kasuwanci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma ka yi like akan wannan bidiyo. Mun gode. Hukumar bunƙasa fasahar sadarwar zamani ta ƙasa, wato NITDA, ƙarƙashin jagorancin Malam Kashif Inuwa Abdullahi CCIE, da haɗin gwiwar ƙungiyar duniya mai fafutukar kawar da matsalolin 'yan kasuwa masu shirin farawa da kuma masu tasowa, gami da fatan bunƙasa ci gaban masana'antu, wato MassChallenge USA Global Network of Zero Inequality Startup Accelerator, suna farin cikin gayyatar 'yan kasuwa masu tasowa da masu son fara kasuwanci a kowane fanni da su hanzarta cike buƙatarsu ta neman shiga cikin wannan shiri na wannan shekara ta 2021 wanda za a ƙaddamar a Najeriya, wato B2MC Nigeria Program. Shirin na B2MC a Nigeria gasa ce ta ƙasa gami da ba da horo ga masu son fara dukkanin wani nau'in kasuwanci na masu tasowa, ta yadda za a taimaka waɗanda za su yi nasara ko kuma waɗanda suka yi nasara za a haɗa su da 'yan kasuwa manya na duniya domin ci gaban kasuwancinsu. Saboda haka duk wani ɗan kasuwa mai tasowa da mai shirin fara kasuwanci, wato wanda yake ƙoƙarin farawa, kada ya yarda ya rasa wannan dama. Ya hanzarta ya duba link da yake description na wannan bidiyo, akwai link wanda shine za shiga domin ya gaggauta cike buƙatarsa na neman shiga cikin wannan tsarin, ta yadda zai kai ga samun damar ɗaukaka kasuwancinsa ko masana'antarsa zuwa ga samun mataki na ci gaba. Wannan shiri za a rufe shi ne ranar 15 ga watan Oktoba, wato da daddare misalin ƙarfe 12, wato 12 daren 15 ga watan Oktoba. Saboda haka yana da kyau a ce dukkanin wanda yake da sha'awar cike wannan tsari na taimakawa 'yan kasuwa da kuma masu tasowa na kasuwanci da wanda suka jima suna yi, to sai ya duba link na description na wannan bidiyo, sai ya shiga link ɗin. Sannan an fara ne a jiya Litinin, wato 11 ga watan Oktoba, kuma za a rufe ranar 15 ga watan Oktoba na wannan shekara na 2021. Da haka ga link ɗin nan a description, sai ku shiga kamar haka. To kamar yadda kuke gani, bayan kun shiga link ɗin da yake description na wannan bidiyo, to za ku ga ya kawo ku shafi kamar yadda kuke gani kamar haka. To nan inda aka rubuta "Apply now", nan za ku danna, amma kafin nan za ku iya nan domin ku ƙara duba wasu dukkanin ƙarin bayani game da shi wannan tsari. To sai ku dawo, sai ku shiga nan inda aka rubuta "Apply now", sai ku danna kamar haka. Da kun danna, za ku ɗan jira na ɗan wani lokaci ƙanƙani, sai ku jira sai ya buɗe. Da zarar kun shiga, to zai kawo muku wurin cikewa. Gashi nan, na farko akwai email address, sai ku sanya email address ɗinku. Na biyu akwai first name, na uku last name, na huɗu phone number, na biyar birthday ai birth year, na shida gender, na bakwai Twitter handle, wato account ɗinka na Twitter idan kana da akwai. Na bakwai shi ma gashi nan link ɗinka na linkin idan kana da akwai URL, sai kuma Facebook URL, sai company website idan kana da akwai, sannan kuma sai ka yi alamar nan. Saboda haka yanzu za mu cike domin ku ga yadda muka cike namu. Yawwa, to gashi kamar yadda kuke gani, wajen email address za ku sanya email address, sai first name za ku sanya sunan ku, last name za ku sanya sunan mahaifi, sai phone number, sai date of birth, sai gender, sai Twitter handle, sai LinkedIn URL, sai Facebook URL, sai company name shine. To bayan kun yi, sai ku taɓa nan inda aka rubuta "Yes", sannan sai ku danna submit kamar yadda kuke gani, sai ku ɗan jira. To yanzu haka gashi nan an yi submitting na form ɗin, an cike. Saboda haka da zarar ka yi haka, shikenan, ka shiga cikin jerin wanda suke nema. Saboda haka dukkanin wani saƙo kuma zai fito bayan wannan kammala cikewar da aka yi, wato bayan an kammala. To da zarar an tashi an rufe, to kuma za su ƙara tuntuɓar mutane ko ta lambar waya ko kuma ta email address. Saboda haka ya zamana dai tunda rajistar ba wahala, ka riga da ka cike domin ka shiga cikin wannan jeri wanda za su yi gasa domin ba wa mutane damar ɗaukaka ko bunƙasa kasuwancinsu ga sabbin 'yan kasuwa da kuma waɗanda suka jima suna yi. Saboda haka wannan dama ce domin kuwa za ka samu horo ta yiwu da tallafi kuma da za a ba da wanda zai taimaka maka bayan an koyar da kai, kuma a taimaka maka da tallafi wanda zai bunƙasa kasuwancinka. To da fatan an ji daɗin wannan bidiyo. Na gode, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace.